Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya kasance a cikin ƙoshin lafiya. Wato a gaskiya fi sabilillahi na sake dawowa da wani bayani akan abin da ke faruwa na kama wannan bawan Allah, wato Nastura. Wato a gaskiya fi sabilillahi gwamnati, ina ganin cewa ba mulkin demokradiyya muke yi a ƙasarmu Najeriya ba, mulkin kama karya ake mana. Sannan kuma ina so gwamnati ta gane abu ɗaya: wallahi wallahi kar ku sake ku harzaƙa waɗannan matasan. Idan kuka harzaƙa matasa, to fa gaskiya abin ba zai yi kyau ba. Wato su matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, su ne manyan gobe, su ne za su yi mulki gaba. Ku san wannan. Ku yanzu fa ina ganin cewa fa ku kun san cewa taku ta fara ƙarewa. Matasa ake sa rai za su iya mulkin Najeriya a nan gaba. Wato amma yanzu wai tsofaffi ne za su zo su sa ana kama matasa, which is totally wrong. Abin da ya kamata ku yi ba haka ya kamata ku yi ba. Ya kamata a ce duk abin da suka yi ba wai zuwa aka tada hayaniya tarzoma, a'a, peaceful demonstration aka yi kuma kowa ya sani. Amma manyan mu, leaders ɗinmu, me ke damun ku ne? Menene? Me muka yi muku? Me muka yi muku? Duk da abubuwan da ke faruwa ba ku tsaya kun protecting ɗin mutane ba, ba ku tsaya kun ba mutane abin da ya kamata ba, amma shine za ku fito kuna kama bayin Allah. To ku zo ku kama mu, mun faɗi gaskiya, a zo a kama mu gabaki ɗaya. Kuma bari in gaya muku wani abu ɗaya: wallahi manyan Najeriya, duk ranar da kuka sake kuka bari mutanen nan suka harzaƙa, wato matasan nan suka harzaƙa, saboda a cikin matasan nan akwai police, akwai sojoji, akwai force force da yawa wanda ba daɗin ƙasar suke ji ba, wanda ba daɗin al'amuran Najeriya suke ji ba. Akwai force da yawa wanda ba sa jin daɗi. Saboda haka idan aka tashi, su ma baki ɗaya fitowa za su yi. Saboda haka ina ba ku shawara, ya kamata ku gaggauta sakin wannan bawan Allah, ku gaggauta sakin bawan Allah nan. Har idan kuka ce wai a haka za a yi ta tafiya, to wallahi ranar da muka harzaƙa muka fito, kuma wallahi ana nan, wallahi ba za ta yi muku kyau ba. Za a yi mai kan mai uwa da wabi ne, saboda su da kansu police ɗin da 'yan sandan da duk wani force na Najeriya wallahi baya jin daɗin mulkin nan. Me ake musu? Ana biyan su albashi akan lokaci ne? Ba a yi. Saboda haka ana wa mutane mulkin kama karya. Ba wani daɗi da kowa yake ji a Najeriya in ba waɗannan manya-manyan na sama-saman nan ba, ko governors da 'ya'yansu, senators, su ne suke jin daɗi. Duk wanda da ya shiga cikin system ɗinsu to yana cikin jin daɗi. Saboda haka ni ina ba ku shawara da gaggawa, ku gaggauta sakin wannan bawan Allah. Idan ba haka ba, mu ne leaders ɗin, mu ne leaders na youth, za mu tashi tsaye mu ci gaba da al'amuran da muke yi. Saboda haka ku sauke wannan bawan Allah, ku sake shi, ku saki wannan bawan Allah in kuna son zaman lafiya. Saboda haka ni ina ba ku shawara ne akan ku saki bawan Allah. In dai mulkin demokradiyya ake yi, dole ne zai fito ya faɗi ra'ayin shi, kuma mu muna goya masa baya 100%. Saboda haka ina wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.